Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawun yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na musu yan uwa, insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da tattaunawa game da Hack the Box, inda a bidiyon mu na baya mun tsaya wato ainihin a crocodile ne, okay? So a wannan insha Allah za mu yi focusing akan wato ainihin room na gaba wanda ake kira da responder, okay? So za ku ga cewa ina cikin different machine, bi ma'ana ba machine ɗin da na saba kawo muku Hack the Box bane. So wannan ya faru sakamakon a wani ɗan dalili wanda maybe ba lalle ku sani ba, okay? Na'am, so abin da zai faru shine already ban yi connecting da wato ainihin Open VPN ɗin nan nawa ba. So already na riga da na yi downloading din shi. So zan ce sudo, wato ainihin sudo, zan ce open VPN, sannan zan yi amfani da wancan starting point cyberexploit.ovpn, okay? Zan danna enter, zai tambaye ni password ɗina, zan shigar da password ɗin, sannan danna enter, okay? So yanzu kai tsaye wato ainihin VPN ɗin nan mu ya riga da ya fara. Yanzu inda a ce zan koma cikin wannan Hack the Box website na refreshing, za ku ga cewa ya sa mana starting point a nan, bi ma'ana is being connected. So kafin nan abin da zai faru shine ina cikin wato ainihin starting point tier 1, so amma ban ƙirƙira folder ba saboda wannan sabuwar machine ne, bi ma'ana ba a wacce wadda na saba yi ba ne. So abin da zai faru shine zan ƙirƙira directory mai suna wato ainihin responder, wanda shine wannan category din da zamu so mu ce cd into responder. Sannan za mu ƙirƙira folder ta nmap, so zan ce mkdir nmap domin mu wato ainihin ƙirƙira folder ta nmap saboda mu dinga ajiye abubuwa. So amma a wannan bidiyon insha Allah ba zan yi keeping notes ba saboda dalili ɗaya, saboda wannan kawai series din zan yi recording da wannan computer insha Allah. In ya so a ci gaban da zamu ci gaba da wato ainihin ɗaya Kali Linux machine ɗina, okay? So now, so yanzu wato ainihin VPN ɗinmu is being connected, inda zamu danna akai ya riga da ya bamu IP address ɗin, wato ainihin we are connected to tun 0 kenan, ga IP address ɗin mu anan, okay? So now kai tsaye zamu je mu spawn ɗin machine domin mu kunna ta ta hanyar danna akan spawn machine, okay? So tambaya ta farko suna tambayar mu, when visiting the web service using the IP address, what is the domain that we are being redirected to? So kafin mu kai ga amsa wannan tambayan, dole sai mun jira wato ainihin IP address mu ya fito ta hanyar da za mu yi amfani da nmap wajen scanning ɗin wato ainihin mu ga open ports ɗin da suke, mu ga services ɗin da suke running a cikin wannan wato ainihin web server ɗin, okay? So now, to amma kafin nan, kamar yadda na ce, yana da kyau mu duba tags ɗin nan. Wayannan tags ɗin na kowane wato ainihin category yana da kyau ka duba. So wannan is dealing with Samba, wato ainihin SMB kenan, sannan kuma enumeration da kuma Apache da kuma WinRM. Wow, so WinRM, I think yana nufin Windows Remote Manager, something like that, okay? So za mu ga yadda ake aiki da WinRM a wannan wato ainihin room nan, okay? So kada na cika ku da surutu, ina jiran wato ainihin IP address na ne ya kai ga ya bayyana. So amma kafin nan bari na fara shigar da wato ainihin nmap scan dina. So zan ce nmap, wato ainihin zan yi amfani da tag sc tag sv, wato ainihin service version, sannan ce tag on ko kuma bari ne oa to output everything in nmap version. Sannan mu ce muna storing din shi a cikin folder mai suna nmap wadda muka kirkira, sannan mu kira file din da initials, okay, ko kuma initial, sannan IP address din. Yanzu za mu jira IP address din ne. So amma abin dubawa nan shine kada ku manta, the best practice da za ku yi shine ku ce tag p tag. Wannan zai muku scanning din duka port din da akwai wanda suke a cikin wannan web server din, inda mun ce muna da port 65,535 ports, okay? So amma idan na yi wannan zai ɗauke ni lokaci kafin scan ɗin ya dawo. So abin da zai faru shine zan iya amfani da range, okay? So zan ce ina son ya mun scan ɗin port daga 1 zuwa maybe zan iya cewa port maybe 6000, saboda an wato ainihin yayi sauri. Sannan na ga dama zan iya bashi time, which is T4. Zan yi amfani da speed T4, inda na yi video game da nmap na ce muna da T1, T2, T3 har zuwa T5. T1 shine ƙarancin sauri, T5 shine mafi yawan sauri wajen scanning, okay? So bari mu duba IP address ɗin mu. Ya IP ɗin mu ya riga da ya bayyana. So zan danna akan shi domin yi copy ɗin shi, sannan zan yi pasting ɗin shi a nan, okay? Ce Control Shift V, okay? Ku dan gafarce ni, na saba da wacce Kali ɗin. Control Shift V domin yi pasting ɗin IP address ɗin. So yanzu na danna enter, wannan kai tsaye nmap scan ɗin mu zai fara. Na danna directional arrow key up, Zai bani wato ainihin percentage ɗin da ya rage yayi. Okay, so ya kamata in sa tag v ne ma domin ya mana verbosity. Okay, so kafin wannan ya dawo, bari mu ga abin da zai dawo. Duk da dai wato ainihin a tambaya ta farko sun ce mana when visiting the web service using the IP address, it means port 80 abu ɗaya yake, tunda an ce when visiting, idan kana ƙoƙarin kai visiting web service ɗin. Okay, so haka zalika hakan yana nufi za mu iya pasting IP address ɗinmu a cikin wato ainihin URL bar, sannan mu danna enter kafin ma mu jira Nmap ɗinmu ya dawo. Okay, ko mu ce kafin Nmap ɗinmu ya gama scanning. Okay, so wow, me yake faruwa? Za ku ga cewa ya bamu error, amma me ya faru? Ya bamu wani wato ainihin domain unica.htb. So IP ɗinmu ya yi redirecting zuwa wato ainihin wani domain name. So bari mu ji tambayan da suka ce, when visiting the web service using the IP address, what is the domain that we are being redirected to? Wanda shine wannan unica.htb ɗin. So bayan mun danna IP address ɗinmu, ya yi redirecting ɗinmu zuwa wato ainihin wannan domain ɗin unica.htb. So amma za ku ga cewa bai nuna mana website ɗin ba. So me yake faruwa? Hakan yana nufin sai mun yi adding ɗin wancan IP address ɗin a cikin wato ainihin host file ɗinmu. So bari na ƙara buɗe wata terminal ɗin. Okay, disadvantage ɗin wato ainihin aiki da irin wayannan Kali Linux ɗin, ban san wannan, na saba da mai terminator. To wannan just normal terminal ne. Okay, so abin da zai faru shi, zan ce sudo nano, sannan zan ce /etc/ wato ainihin host. So a nan zan yi editing ɗin wato ainihin host file ɗina, zan shigar da sudo password ɗina. Okay, ya ce okay, zan ƙara danna. Okay, so wannan shine host file. So duk inda naje, in naje browser yanzu misali na ce 127.0.0.1, kai tsaye zai redirecting ina zuwa local host. Idan da a ce zan kunna Apache web server ɗina, automatically zai display ɗin abubuwan da suke cikin Apache web server ɗin nan. Okay, kila ba ku fahimci me nake nufi ba. So bari na kwafa wannan misali. Ku kaddara 127.0.0.1. Okay, so bari na koma cikin wannan misali, in na rubuta localhost, localhost, na danna enter, kun ga cewa ba abin da yayi. So what if yanzu in na fara wato ainihin zan ce sudo service, zan ce apache 2 start, wato ainihin zan kunna port 80 kenan. To zan sa password ɗina. Wannan ba abin da ya kamata mu yi ba ne, amma ina so ku fahimta amfanin host ne a nan. Okay, so bari ya kunna mana Apache ɗin. Failed to start Apache service, Apache not found. Wow. So na ce sudo apache, okay, sudo apt install, an ce apache 2, na danna enter. Bari mu ga ina da Apache kuwa. Okay, babu ita. So bari na danna in yi installing ɗinta saboda ku ga amfanin Apache, ko in ce ku ga amfanin wato ainihin wannan host file. Akwai abin da ake kira da host name, akwai abin da ake kira da host file. Okay, so host name shine yanzu misali anan kun ga ina osint at osint. So wannan osint din shine host file ɗina, shine host name ɗina, ku ɗan gafarce ni. Wannan kuma shine user account ɗina. Okay, so wannan shi ake kira da host name. Mun ga dama za mu iya canza shi, wanda shi ma is in the same directory da wannan, amma shi kuma ba /etc/host bane, sai dai kuma /etc/ wato ainihin host name, ba host ba kawai. Okay, so bari mu ja wannan Apache ɗin ya gama running. So amma kafin nan ya kamata mu koma a wato ainihin mu ga mun riga mu da mun ansa wannan tambayan. So za mu je task na biyu wanda yake cewa which scripting language is being used on the server to generate web pages? So wannan ba za mu iya ganewa ba, dole sai mun yi loading wannan domain ɗin, wannan unica.htb ɗin. So za mu iya gane shi ne ta hanyar amfani da Wappalyzer. Idan baka da Wappalyzer, za ka iya ka rubuta Wappalyzer a plugin, ka rubuta Wappalyzer, misali Wappalyzer plugin, sai ka rubuta sunan browser ɗinka, sai ka danna akan wato ainihin add Wappalyzer now, zai maka adding automatically. Okay, so Apache ɗinmu ya riga da ya kusa gamawa. So yanzu kafin nan bari na koma nan in yi abin da ya kamata mu yi a cikin wannan wato ainihin a mu yi wato ainihin a cikin wannan video ɗin. So zan yi pasting na IP address ɗin. Sorry, ku ɗan gafarce ni. A kafin mu rubuta unica ɗin, maybe IP address ɗin ya kamata mu fara kwafowa, wanda shine 10.129.165.
So zan ci Control Shift V domin yin pasting, sannan ba da space, sannan zan rubuta wancan domain ɗin da yake redirecting ina, unica.htb. To yanzu duk lokacin da na rubuta unica.htb, kai tsaye zai buɗe mun, saboda wannan Kali Linux ɗin tawa tana fahimtar wannan IP address ɗin. Bi ma'ana na yi assigning ɗinta zuwa host file ɗina, ko kuma in ce host IP address ɗina. Duk lokacin da na wato ainihin ziyarci wannan IP address ɗin, zai yi redirecting ina zuwa wannan domain ɗin, sannan zai buɗe mun web page ɗin kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Okay, so kafin nan bari na Control X Y enter. So mun riga da mun yi saving ɗin wannan host file ɗin. So zan yi clear. So kafin na yi testing ɗin wannan, ina so in muku testing ɗin wannan na local host ɗin ne, ku tabbatar da cewa a wato ainihin Apache web server is running using wancan local host ko kuma 127.0.0.1. Okay, so Apache ɗinmu ya riga da ya kusa gamawa, ku ɗan gafarce ni saboda wannan. So bari mu duba Nmap scan ɗinmu, shin ya dawo mana da wani abu? Okay, so Nmap ɗinmu ya riga da ya gama, inda yake ce mana muna da Apache wato ainihin web server version 2.4.52, wanda yana wato ainihin running ɗin OpenSSL ne. Sannan muna da wani port wanda ake kira da port 5985, wannan kenan, wanda TCP ne shi ma. Sannan kuma yana running ɗin wato ainihin Microsoft HTTPD, wato ainihin wannan ana kiran shi da is it Samba? Yes, Samba enumeration ne, okay? Sannan operating system ɗin Windows ne kamar yadda kuke gani. Okay, so wannan shine scan ɗin mu ya riga da ya dawo. So maybe kamar yadda na ce, za ku iya amfani da tag p tag wanda zai muku scan ɗin duka ports ɗin gabaki ɗaya da muke da su. So wato ainihin Apache ɗin mu ya riga da ya sauku. Za ku ga cewa ina yin abubuwa da yawa at the same time, ku ɗan gafarce ni. Ina so ku fahimta abin da zamu yi ne. So yance sudo service apache 2 start. So wannan kai tsaye zai fara mun Apache web server ɗina. So yanzu da zan ce status ba, zai ce mun Apache web server is running. So status zan danna enter. So wannan za ku ga cewa yana cewa Apache 2 is running. Kun gani ya ce is active. So zan ce q to quit. Sannan za mu koma cikin browser ɗina. So zan nuna muku localhost ɗin yanzu. In na refreshing, za ku ga cewa okay, baya yin wani abu. Dan gafarce ni, bari na ƙara rubuta local host, then danna enter. Okay, so kun ga abin da ya faru. Yanzu Apache ɗina tana running. Wannan file ɗin shine yake wato ainihin Apache path ɗina wanda yake running a cikin Kali ɗita. Okay, so haka zalika yanzu wannan tunda mun yi adding ɗin shi a cikin wato ainihin host file ɗinmu. So abin da zai faru shine za mu yi wato ainihin refresh shi ma. Muka refresh, mu ga shin ainihin site ɗin zai buɗe mana. So ya ƙi refresh, I don't know. So bari na danna enter again. Okay, so yanzu yana refreshing. So wannan kai tsaye ya kamata ya dawo mana da wato ainihin abin da ya faru shine wato ainihin local host. So bari na duba an ga wancan ya riga da ya fara refreshing, ya fara loading. Kai, kuɗan gafarce ni. So automatically abin da ya faru shine bari na nuna muku abin da ya faru. Okay, so abin da ya faru shine na ɗauke tab ɗin gaba ɗaya na shigo da shi nan. So bari na dawo da shi nan inda yake by default cikin ainihin main browser ɗinmu. Oh my God, this is taking time. Okay, so ya riga da ya dawo. So wannan shine wato ainihin wannan web server ɗin da yake running a port 80. So za ku iya daddanna komai domin ku ga amfanin su. So kowanne mun danna ga cewa ga abin da yake yi, wanda ba wani abu ba ne muhimmi. In ka ga dama, za ka iya duba page source ɗin ta hanyar ka yi right click, ka yi inspecting element, ko kuma ka ce view page source. Maybe za ka iya nemo flag ɗin a nan. So amma ba abin da ya kunsa ba kenan. Okay, so bari mu ga mun riga da mun yi assessing wannan web server ɗin. So me za mu yi next? Tunda wannan yana nuna mana cewa akwai wato ainihin port 80, so za ka iya amfani da tool na GoBuster ka yi wato ainihin brute forcing ɗin a wannan web server ɗin. Za ka iya amfani da GoBuster, sannan mu ce dir, sannan mu ce tag u, tag u, sannan za mu yi http://, sannan zan yi pasting ɗin IP address ɗin, sannan zan ba da space, sannan ce tag w for the word list. So word list ɗin da za mu yi amfani da shi shine GoBuster. Ina tunanin ma ba ni da word list ɗin da za mu yi amfani da shi ana. So abin da zai faru, ba sai mun yi wannan ba. Okay, so in ka ga dama kai za ka iya yi, saboda Trace Labs na tana bata zuwa da word list ɗin da ya kamata mu yi amfani da GoBuster da shi. Sai dai in idan ka ga dama, za ka iya amfani da maybe abin da kake so ka yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani a word list ɗin. Okay, akwai su, kuɗin gafarce ni. Wow. So za mu yi amfani da wato ainihin, kai, zan yi cutting wajen nan. So abin da zai faru shine za mu yi aiki da wato ainihin GoBuster. So zan ce GoBuster, GoBuster, sannan zan ce dir. Muna so mu brute forcing in directories ne da suke cikin wato ainihin wannan web server ɗin, ko mu ce wannan domain ɗin. So zan ce tag u for the URL, sannan zan ce http://, sannan zan yi pasting IP address ɗin, sannan zan yi amfani da wato ainihin tag w for the word list. Sannan word list ɗin yana cikin wato ainihin user share final recon, sannan muna cikin word list, is it? Muna da word list, is it word list? An gafarce ni, akwai abin da muke nema. So word list, we have word list. Okay, so muna dirbuster. What if dirbuster? Okay, ba mu da dirb, sai dai dirb. Okay, so za mu ce dirb. So muna da wato ainihin dirbig.txt. Wannan word list din za mu yi amfani da shi. Sannan mu ce tag x domin mu zaɓa irin extension ɗin da muke so. Muna son wato ainihin PHP, comma, sannan muna buƙatan wato ainihin HTML, muna buƙatan HTML. Maybe in kana buƙatan CSS, duk zai dawo maka da su. So sannan za mu yi t ɗin shi, za mu ce pipe, za mu yi piping ɗin shi, sannan mu ce t, za mu kira wannan gobuster.txt, wanda zai muna saving ɗin result ɗin kenan. So za mu danna enter. Okay, so yanzu automatically zai muna brute forcing ɗin wato ainihin wannan domain ɗin na Unica, ko mu ce wannan machine ɗin ta wato ainihin unica.htb ɗin. Okay, so yanzu me zai faru? Ba mu danna wannan en ɗin ba. Maybe in mun canza language ɗin, bari mu ga me yake faruwa. Okay, so hakan yana nufin yana kirkiran muna wani path ne. Okay, wayansu parameter yake ƙara muna da kuma wato ainihin queries. Kamar yadda kuke gani, ya ce muna da french.html. So kamar nan, kamar yadda kuke gani, muna da fr, muna da en, English kenan, muna da Denmark. So muka danna Denmark, wannan yana nufin Germany ne ko Denmark, I don't know. Okay, German. Okay, so kun ga yadda yake canza, sannan rubutun komai yana canza zuwa wani yare wanda ba Turanci ba. Okay, so me suka ce mu yi a tambaya ta gaba? Suka ce, "Which scripting PHP is used when the server is generated?" Okay, na manta an duba wannan. A bari mu kulla wannan Apache din, sannan bari na dan kashe Apache web server ɗin nan saboda ba ma bukatan ta a yanzu. So su dai Apache 2 stop. Okay, sannan za mu koma cikin browser ɗin, za mu duba wato ainihin Wappalyzer ɗin mu. Muka danna akan Wappalyzer, a nan ne za mu iya gano wato ainihin technologies ɗin da aka yi amfani da su wajen ƙirƙiran wannan domain ɗin. Okay, so PHP shine programming language ɗin, web server ɗin shine Apache. So I think script ɗin da suke magana a nan shine PHP, inda PHP shi ma wato ainihin scripting language ne. So zamu ce PHP, zamu danna enter. Maybe the task is correct. Okay, so ya ce muna success. So tambaya ta gaba suka ce, "What is the name of the URL parameter which is used to load different languages version of the web pages?" Parameter shine a wayannan abun shi ake kira da parameter german.html. Yanzu na mai da shi english.html ko kuma french.html wanda ya yi a ɗazu, so yaren zai koma French. Wanda ta yaya muka iya haka? Za ka iya ka zo ka danna akan wayannan, kai tsaye zai canza maka. So I think the parameter shine page. Okay, parameter din shine wato ainihin page, wanda shi yake riƙe variable din, sannan wannan shine value din wannan page din. So an samu anan zai kasance shine wato ainihin page. Sannan mu danna submit. Okay, ya ce muna correct. Sannan abu na biyu yake tambayar mu, kuma ce task na huɗu yana tambayar mu, "Which of the following values for the page parameter would be an example of exploiting a local file include ko kuma inclusion vulnerability wanda ake kira da LFI french.html?" Okay, so akwai abin da ake kira local file inclusion ko kuma inclusion vulnerability. Vulnerability ne wanda yake baka dama, yanzu misali a cikin wato ainihin unica.htb/index.html question mark page is equal to wato ainihin french.html. Akwai abin da ake kira da IDOR vulnerability.
Indirect wato ainihin object reference vulnerability. Vulnerability ne wanda yake baka dama ka iya sarrafa wato ainihin value a cikin URL kamar wannan. So local file inclusion, it means za ka iya maybe kai accessing wani path a cikin web server da take running, okay? So yanzu misali sun bani misali, suka ce example, zan iya maybe in yi accessing wato ainihin wancan remote host din ta hanyar amfani da wannan command din, ko kuma zan iya amfani da wannan dot dot slash dot dot slash in yi accessing din etc host wanda yake running a web server din, wanda wannan din zamu gwada yi, wannan din da suka samu na shi a cikin tambayan, okay? So abin da zai faru, zamu goge wannan french.html din, zan ce Control V domin in pasting. Kun ga abin da ya faru? Wannan dot dot slash dot dot, kaman ka zo cikin terminal ne ka zo ka ce, misali yanzu in na ce pwd, ina cikin home OSINT ko? So na ce cd into desktop, into wato ainihin maybe YouTube, na danna enter. So yanzu ba ina cikin YouTube ba. So na ce cd dot dot slash dot dot, so wannan kai tsaye zai mai da ni home. Dot dot guda biyu na farko yana nufin zan koma one step backward, wanda YouTube zan fita a cikin YouTube kenan, na koma desktop. So na ce dot dot again, it means na fita a desktop na koma home. So yanzu na goge wannan, na ce enter. So na ce pwd, yanzu ga cewa ina cikin home OSINT ne kamar yadda kuke gani. So amfanin wannan dot dot ɗin kenan. So yanzu na danna enter, me zai faru? So wannan kai tsaye abin da ya faru shine Google kawai ta muna searching din shi ne. So bari na Control C, sannan za mu sake searching ne. Zan ce Control V, sannan abin da zai faru shine bari mu fara sa slash tukunna. Okay, ko kuma slash zai yi. Let me try with slash mu gani. In bai yi ba sai, okay, bai yi ba. So abin da zai faru shine bari mu wato ainihin bari mu ƙara pasting ɗin abin. Okay, zan ce Control V to paste. So abin da zai faru shine zan iya sa ya fara da HTTP, duk da bai fara ba, HTTP, sannan zan danna shi again. Okay, exactly. Kun ga abin da ya faru yanzu? Farko na je na rubuta HTTP because yayi kamar ina searching wani abu ne. So kun ga me ya faru? Ya dawo mun da wani wato ainihin cewa tabbas akwai vulnerability a wannan wato ainihin Windows machine din wanda ake kira da LFI, local file inclusion vulnerability, ko kuma include vulnerability. Nan yana ba mu copyright ne na wato ainihin Microsoft, yake cewa this is a sample host file used by Microsoft TCP/IP for Windows, wanda mun samu wannan ne a cikin Windows/system32/drivers/etc/host. Wow. So wannan ina tunanin shine amsan wannan abin da muka ƙara ɗin nan, dot dot slash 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 sco ɗin. So zan yi copy ɗin shi. So za mu sa shi, duk da sun ba mu syntax ɗin kamar yadda kuke gani. So zan ce Control V, sannan zan yi submitting. So wannan shi ake kira da local file inclusion. Misali, bari na rubuta local file include. Ok, bari mu searching ɗin shi. So amma kafin nan za mu koma zuwa ga tambaya ta gaba. Suka ce, which of the following values for the page parameter would be an example of exploiting a remote file include vulnerability, wanda ake kira da RFI? Wancan local file, wannan kuma remote. So da abin da ya kasance remote ne, da IP address ake amfani da shi. So yanzu abin da zai faru shine so wajen french.html din zamu cire kamar yadda muka yi a baya, zamu sa wannan IP address ɗin. Ɗazu wannan muka sa local file inclusion ne wannan. So wannan kuma domin mu yi remote file inclusion, za mu yi amfani da wannan wato ainihin IP address ɗin. Za mu ce what? Bai kwafa ba ne. Ok, so zan yi Control C domin mu kwafe shi. So za mu cire wannan gaba ɗayan shi, tunda sun ce mu wato ainihin mu canza wajen french.html ɗin nan. Na ce Control V. Ok, bai sa mana slash ƙwaya ɗaya ba. So zan sa slash ɗin da kaina. So zan danna enter mu ga zai yi wani abu. Kusa, ok, Google ne za ta yi kuɗan gafarce ni. Kuskuren da na yi shine ya kamata mu sa HTTP ne da farko. So zan ce Control V. A yayi. Ok, so HTTPS, bari mu goge wannan. Ok, so alright, za mu ce http:// unica.htb. Sai muna da index, okay, slash index.html. To za mu goge french.html, sannan zan yi pasting, zan sa slash na farko, sannan zan yi pasting abin da na kwafa, wanda shine slash slash 10 10. Wannan IP address ne na wato ainihin, I think, tun 0 ɗina ko. So idan baka san me tun 0 ba, in na ce IP A, za ku ga cewa ina da tun 0, wanda shine ga IP ɗin 10 10 4 2. Okay, so I think 10 10 14 6, right? Okay. So I think tunda su suka ba mu akwai son ɗin, ba wai sun ce mi attaching ɗin shi ba ne da abin da muke da shi. I think akwai son abin da suka ba mu kenan. So za mu gwada wato ainihin, bari na gwada loading ɗin shi. To yanzu zan danna enter. Wajen some file ɗin nan zaka iya kasancewa ka ce komai da komai, komai kawai. Misali, bari na danna enter. Still on Google ne take dawo mana da wani abu. Me yake faruwa? Okay, Control C. Bari mu paste ɗin shi a URL ɗin nan. Sannan a farko yana da kyau ka sa wato ainihin HTTP ɗinka forward slash forward slash unica.htb, then this. So in ka ga dama, I think a nan wajen zamu iya sa HTTP, amma kafin nan bari mu gwada enter mu gani. Okay, so wannan kamar zai yi running. Yeah, bari mu ga zai ba mu dama mu connecting. To wannan zai iya kasancewa IP address ina. In na sa IP address ina ne, to it means zan iya accessing ina. So wannan IP address in Windows ɗin ne da take wato ainihin running, wanda ita ce wato ainihin vulnerability ɗin mu. Okay, alright, so bari mu ga me ya dawo mana da shi. Okay, so kun ga ya dawo mana da wannan. In dai kuka ga ya dawo mana da farin abu, it means akwai response kenan. So hakan yana nufin cewa wannan is running, duk da yana cewa "no such file or directory, php index.php". So it means wannan abun shine wato ainihin an samu. So bari mu koma ciki, tunda mun riga da mun kwafe shi, za mu sa slash na farko, sannan zan yi paste ɗin shi. Okay, kuɗan gafarce ni. Bari na kwafe shi kawai daga nan, wanda shine an samu. So wannan ya kasance an samu tana cikin tambayan mu. So za mu ce copy, zan yi pasting, sannan goge wancan wato ainihin quotation, zan yi submitting. Okay, so ba mu duba GoBuster ɗinmu ba, me yake dawo mana da shi. Okay, bari ne Control Z domin yi stopping ɗin shi. So rubutun yayi yawa, bari ne clear. Don na ls yanzu ina da gobuster.txt. In na less akan wato, ko kuma bari ne catting ne kawai, zan ce cat gobuster.txt. Wannan zai dawo mana duk abubuwan da ya samo mana. Ya samo mana index.html. So okay, bai gama ba, dan na san da zai samo mana french.html ɗin nan da german.html, wanda duk mun samo su a baya. So kuma duk da word list ɗin da nake amfani da shi a dorbig.txt ne, wanda ba ainihin word list ɗin da na saba aiki da shi ba ne a baya, sakamakon ina aiki da wato ainihin Trace Labs. So an samu ya kasance daidai ne. To kun gani, an samu shine wannan. Sannan suka ce, "What does NTLM stands for?" NTLM yana nufin New Technology LAN Manager. I think, ina tunanin wannan shine abin da NTLM yake nufi. Okay, yes, haka ne. So bari mu duba mai local file include yake. Local file inclusion, also known as LFI, is a process of including files that are already locally present on the server through exploiting of vulnerability inclusion procedure. So kun gani, ɗazu babu wannan, sai muka including ɗin wannan path ɗin, dot dot slash dot dot slash dot dot slash windows slash system 32 slash etc slash host. To wannan shine location ɗin. So amma ba mu including komai ba, kawai mun dai including ɗin wato ainihin host ne kawai, nothing, host kawai muke ƙoƙarin mi viewing. So wannan shi ake kira da LFI. Okay, so task na gaba suka ce, "Which flag do we use in the responder utility to specify the network interface?" So akwai wani tool wanda yake zuwa da Kali Linux, wanda wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa kuka ga cewa ban yi recording bidiyon nan a wato ainihin machine ɗin da na saba running ba, sai na koma wato ainihin Trace Labs, saboda wannan tool ɗin Responder. Responder tool ne wanda ya bani matuƙar wahala wajen sauke shi a wacce Kali ɗin, wanda ko na sauke shi baya aiki yadda ya kamata. Shi yasa na zaɓen yi aiki da wannan wato ainihin Machine ɗin ta Trace Labs, okay? So abin da zai faru yanzu shine zaka ce sudo apt install wato ainihin responder, wanda zai soke maka tool ɗin responder wanda ni ina da shi. So zai tambaye ni password ɗina, ce na shigar da password ɗin. So za ku ga cewa yana ce mu responder is already the newest version. So wannan kai tsaye yana zuwa da Kali Linux ne. So abin da responder yake yi shine, idan muka yi ƙoƙarin wato ainihin mi accessing ɗin remote file enclosure ɗin nan, wannan ɗin nan da kuke gani, ok, amma a nan a madadin mi amfani da wannan IP address ɗin, so za mu sa IP ɗinmu ne, ok? Sannan za mu include ɗin kowane irin file ne a nan, ko kuma wani rubutu ko ma wani iri ne, ok, wanda zai dawo mana. Shi responder abin da zai yi shine yana capturing wato ainihin wancan connection ɗin ne ya dawo da abu. Yana capturing event ne wanda suke faruwa a yayin da kake ƙoƙarin accessing wani abu remotely. Aikin responder kenan, okay? So na nuna muku yadda ake saukewa, okay? So wannan ba shi da amfani. I think GoBuster ya riga da ya gama amfani. So abin da zai faru, tunda ina da responder, zan ce responder, zan ce tag h for help kenan, ko kuma ce tag tag help. So sun ce me suka ce a tambayan? Which of the following flag do we use? So wani option ne zamu iya amfani da shi a responder tool wajen specifying in network interface? So bari mu duba mu gani network interface. Okay, ga network interface. So tag capital I. So za mu ce tag capital I, sannan mu ce submit answer. Okay, so very very simple. Okay, all right. Task na gaba suka ce there are several tools that take a new NTLM version 2 challenge or response and try millions of passwords to see if any of them generate the same response. So ya ce bai yi ba. So what if mun ce small letter I fa? Submit. Menene of, okay, small letter I ne ba capital I ba. I think muna da small letter I for the interface ko local IP to use. Okay, all right. So one such tool is often referred to as John, but the full name is what? So sun tambaye mu akwai wani tool da ake amfani da shi wajen wato ainihin canza ko kuma dawo da NTLM, bi ma'ana New Technology Land Manager challenge or response, and try millions of password. Sannan ana amfani da wannan tool din wajen wato ainihin gwada password kamar sama da miliyan to see if any of them generate the same response, domin mu gani ko zai iya dawo mana da wani wato ainihin password ko kuma hash ko kuma wani abu makamancin haka. So tool ɗin nan ana kiran shi da John, amma menene cikakken sunan shi? But the full name is what? So wannan ana kiran shi da John the Ripper. John the Ripper. Idan ba ku san John the Ripper ba, tool ne mai matuƙar amfani in dai kai ethical hacker ne ko penetration tester. Kun ga answer is correct. Ya kamata ka san John the Ripper, okay? So suka ce, what is the password for the administrator user? So wannan ba za mu iya samu password ɗin nan ba har sai mu yi amfani da responder ɗinmu, okay? So yanzu ya za mu yi? So kada ku manta, a baya da na yi IP addr, IP address, ina running ne a tun 0 kamar yadda na saba nuna muku a baya. So wannan IP address ɗin za mu yi amfani da shi wajen wato ainihin accessing ɗin wato ainihin web server ɗinmu ko. So kafin nan za mu yi amfani da wannan responder ɗin. So zan ce responder tag small letter i, sannan zan yi paste na IP address ina. Okay, zan ce Control Shift V, IP address ina, sannan zan danna enter. Bari mu gani. Okay, ya ce I must run as root. So zan ce sudo responder tag I, then IP address ina. So ya tambaye ni password, na shigar da root password ina. So ya ce tag I mandatory option. So ba small letter I bane. So abin is confusing. Idan za ka yi aiki da local wato ainihin interface ne, bi ma'ana in kana running a WLAN ne ko kuma ethernet, za ka iya amfani da tag I. So ni tunda ina running a tun 0 ne, so zan yi specifying tag capital I, sannan zan danna enter. Ya ce mu interface not found. Ba ni da wannan interface din. So me yake faruwa? Amma kamar shine, okay, ba IP din zan yi specifying ba, ku dan gafarce ni. Zan ce tun 0 ne kawai sunan interface din zan yi wato ainihin specifying, tunda bayan mun yi IP ID addr tun 0 muke running, sannan ga IP din. Okay, so ku dan gafarce ni saboda wannan. So zan yi Control L domin goge, sannan zan danna enter. So responder ɗinmu now is listening, yana listening. Kun gani, yana listening duk wayansu abubuwa wanda suka shafi HTTPS, HTTP, FTP, DNS, DHCP, Samba, which is SMB, wanda wannan mu muke focus a kai, Samba kenan ko. Na akwai SQL server, akwai FTP server, duk suna running. So yana ƙoƙarin ya ga akwai wani abu da za mu yi ƙoƙarin accessing daga browser, ko zai dawo mana da wani abu. So za mu koma cikin wato ainihin, bari na goggoge wannan, za mu koma cikin web page mu wannan kenan. Kada ku manta a nan muka tsaya. So amma wannan IP address ɗin 14.2 da ya bamu shine za mu yi amfani da shi a nan, ba 0.6 ba. Okay, so bari mu kwafi IP address ɗin a nan, wanda shine wanda yake run a tun 0 ɗina, ko in ce a interface ɗina, ce copy. Za mu koma nan, sannan za mu replace na IP ɗin a, ok, zan ce Control V, 0.2 ne ko, sannan ba komai ba. Nan zai iya, za ka iya sa maybe anything, komai za ka iya sa, an ka dama ka iya ɗora file. So zan danna enter, wannan zai dawo mun a nan, ba abin da ya yi. Amma bari mu koma responder ɗinmu, ya kawo mana abu? Bai catching komai ba, right? So me ya faru? Bari ya gama maybe refresh. Okay, ya riga da yayi, amma nothing happens. Me ya faru haka? Well, 14.2, 14.2, 10 10, 14.2, anything. So bai yi wani abu ba. So what if mun ce HTTP? Okay, kamar yadda ya, bari na ƙara danna anything, bari na ƙara danna. Okay, yes. So kun gani ya mana capturing ɗin shi, ya mana capturing New Technology LAN Manager version 2 hash, sannan ya ce username is administrator. Wow, so it means mun samu administrator hash password ɗin wancan Windows ɗin, wato ainihin target ɗinmu wanda ita ce Windows, bayan mun yi scanning ɗinta, wannan IP address ɗin. Okay, wannan machine ɗin Windows ce. So mun riga da mun samu administrator hash password ɗin. So bari mu kwafe shi tun daga nan, mi saving ɗin shi a cikin wato ainihin file. So zan kwafa wannan, zan ce copy. So yanzu wannan responder ɗin ya riga da ya gama mana amfani. Dama muna so mu capturing ɗin response ɗin ne na New Technology LAN Manager. Okay, so zan ce Control Z idan na ga dama, kuma na ga dama zan bar shi, amma dai ya riga da ya gama amfani, because for now I don't need, I don't think. Bari dai mu buɗe sabon interface. Okay, so bari mu clear. So zan ce a ls, zan ce cd into desktop, YouTube, zan je folder da nake, sannan HDB, muna starting point ne, sannan tier 1, sannan ce cd into responder. A nan muke saving abubuwan mu ko. So zan ce zan iya echo din shi ko kuma zan iya nano. Zan kira wannan da hash.txt, zan danna enter. So zan yi pasting ta hanyar amfani da Control Shift V. Na yi pasting a wancan hash din da na kwafa. Zan ce Control X, kada ka sake ka bada space, zan ce Y, enter, sannan zan yi clear. So na ls, yanzu ina da hash.txt. So it means John the Ripper zai iya mana cracking din wannan. So zan iya cewa John, sannan zan yi specify din word list din. So ina da wato ainihin rockyou.txt. So zan ce John tag w, sannan zan ce w is equal to shi. Bayan ka sa word list, zaka ce equals, zaka sa slash, sai path din word list in user share word list, sannan ina da rockyou.txt. Sannan me nake so mi cracking? Wancan hash din .txt. Okay, so zan danna enter. Okay, so kun ga abin da yake sawa, ya samu wani password din shine, ya ce a sunan wato ainihin user ɗin nan administrator ne, sannan password din shine badminton. Oh my God, kun ga a cikin minti nawa, a cikin second nawa ya mana cracking password. So password din mu is badminton. To wannan shine administrator password ɗin nan. So abin da zai faru shine zamu koma, dama sun tambaye mu what is the password for the administrator user. So kun ga ƙarshe dama akwai n, so it means it's badminton. So zan yi Control V, zan ce submit. Okay, now, so tambaya na gaba suka ce, we'll use a Windows service that is running on the box to remotely access the responder machine using the password we recovered. Which port TCP does it listen on? Oh my God, wannan kaman bayan mun yi scanning ɗin Nmap ɗin nan, I think ya dawo mana da wani abu. So bari mu clear ɗin wannan. So na ls ko kuma a ayya, okay, yes, yana cikin Nmap. So na ce cd into Nmap, na ls ina da initial, na ce cat initial.nmap. Wannan zai dawo mana da port ɗin wanda shine 5985, 5985, 5985. Za mu ce submit answer.
So shine ya bamu daman mi connecting da wancan Windows ɗin ta hanyar amfani da responder ɗin nan, wanda na gaya muku yana running ne domin ya capturing ɗin abubuwan da suke wato ainihin fita da kuma shige cikin wancan Windows ɗin ta hanyar amfani da SMB ko kuma ce Samba ko na. To mun gama da wannan. So suka ce submit the root flag. To ta yaya za mu yi submit the root flag? Shine idan muka yi la'akari da wannan tambaya ta 10, we will use a Windows service. Za mu yi amfani da wani wato ainihin aiki ko kuma wani process ko kuma wani service na Windows wanda zai ba mu dama, wanda yake running akan machine ɗin can ta Windows, sannan ya ba mu dama mu remotely access the responder machine using the password. Zai ba mu dama mu connecting zuwa wannan responder machine ɗin tare da password ɗin da muka samo na badminton akan port wato ainihin 5985. So wani tool ne wannan? Wannan tool ɗin ana kiran shi da WinRM, kamar yadda kuke ganin shi a nan. Dama yana ɗaya daga cikin tags ne, okay? So idan baka san me WinRM ba, so zaka iya maybe mu rubuta WinRM, sai mu danna akan enter. Okay, so WinRM yana nufin Windows Remote Manager, ko kuma ce Remote Management. Yana baka dama ka yi connecting zuwa wani port wanda yake running akan Windows remotely, kamar a ce RDP, Remote Desktop Protocol, ko kuma Remote Desktop Connection. Okay, maybe Windows computer tana, maybe tana China, so sai na kunna mata port, ko kuma ina da IP address ɗinta, ina da port ɗin, zan yi amfani da WinRM wajen connecting directly a cikin terminal. So abin da za ka yi shine muna buƙatan wato ainihin wani tool wanda ake kira da Evil WinRM a Kali Linux. Tunda a nan ni ba Windows nake running ba, so ko na rubuta WinRM za ku ga cewa ba ni da wannan tool ɗin. Okay, so abin da zai faru shine da na yi bincike sai na gano cewa akwai wani tool da ake kira da Evil WinRM, wanda shine na Linux, Evil WinRM. So kun gani ba ni da WinRm a nan, so Kali ba ta da shi, saboda WinRm yana running ne using PowerShell, and wannan terminal ɗin tawa ba ta da PowerShell. Okay, so Evil WinRm, domin ka sauke shi za ka iya maybe sudo apt install evil WinRm, wanda ni ina da shi I think. Don na ce sudo apt install evil WinRm, na danna enter, sannan ya tambaye ni password, na sa password ina. Kun ga ce evil WinRm is already the new version. So ta yaya za mu yi amfani da shi? Zan ce evil WinRm, evil WinRm, sannan zan yi specifying ɗin tag u, oh, sorry, tag I for the interface kenan. Sannan zan yi pasting IP address ɗin can, IP address ɗin wato ainihin server ɗina, ba badminton ba, ɗan gafarce ni, IP address ɗin ton 0 ɗina. Zan ce IP ad ko kuma a kawai. So zan kwafa wannan IP ɗin, copy selection, sannan zan yi Control Shift V, sannan zan yi amfani da tag u for username. Username ɗin shine administrator ko administrator. Sannan ce tag p for the password, wanda shine badminton, badminton. Okay, so da wannan zai yi connecting domin in shiga cikin Windows in kai tsaye instead of me using PowerShell or anything or WinRm. Okay, so zan danna enter. Okay, so za mu ga zai dawo mana. Bari ne clear din wannan. Za ga cewa kaman terminal biyu ne a nan. To na saba da Terminator. Okay, so yana cewa an error occurred. Wow, so me ya faru? Bari ne Control L. So maybe wajen administrator ɗin nan capital A ne. Bari na gwada capital A, administrator, sannan nan enter. Wow, so abin da bai yi ba, ban san me yasa ba. Okay, so wannan abin da zai faru shine zai ba mu dama wato ainihin mu sauke. Bari na ga yadda ake wannan. An ce bari mu ga usage in shi, yadda ake aiki da shi. Okay, so wannan ɗin yana nan, ba abin da yake yi. To yanzu muna neman last option, wanda shine flag ɗinmu na wannan challenge ɗin. To na evil WinRm, bari mu danna akan wannan Kali Linux 2. Ina son ga yadda ake aiki da shi ne. Okay, Domin mu kwaikwayi syntax ɗin. Evil WinRM ya ce this is a package will contain WinRM shell for hacking or pen testing. So mun san wannan. Sannan domin ka install ɗin, aka ce sudo apt install kaza kaza. To in ka ce WinRM tag h, zai baka help menu. To bai ba mu yadda za a yi aiki da shi ba. Ok, ya nuna mana usage. Za mu ce evil urm. Bari mu gwada mu gani. Bari na zo nan ƙasa ne in ce evil -winrm, sannan ce tag h for the help menu ko. So usage in kawai za mu duba. So ya ce usage, za mu iya cewa evil -winrm, dan ce tag i. So tag I for the IP. IP din shine I don't know IP din. Okay, IP din Windows din ne I think za mu saka ko, wanda shine wancan, shine IP address ɗinmu ko. Okay, sannan zan ce Control Shift V. Sannan ya ce tag U for the username, shine administrator, administrator. Sannan tag P for the password, wanda shine badminton, badminton. So ta yaya na gani? Duk gashi nan kuna gani, tag I, tag U for the user. Akwai script, amma duk ba ma bukatan wannan. Muna bukatan tag P, which is the password. Okay, tag P, which is this password. So bari mu gwada danna enter mu gani zai dawo mana da connection. So yana ce mana an error of type OpenSSL digest error happen, message is digest initialization failed, initialization error. Oh, so remote path completion is disabled due to Ruby limitation. Putting direct proc y function is y y y y. For the information, check evil URM GitHub. So bari mu gama. I think bari mu buɗe wannan using control sannan danna akan link ɗin. Bari mu buɗe shi using that link. So wannan I think is just IP, remote host IP or host name. Okay, remote host name, remote host IP shine IP ɗin Windows. Amma I think ya kamata yayi. To kada ku manta, wani abubuwan ba sa yi lokaci ɗaya. To ka ƙara dannawa, bari mu ƙara gwadawa. To in bai yi ba, zan ƙara cire capital A ɗin can na administrator mai da shi small letter a. Maybe zai dawo mana da access mu shiga cikin CMD na Windows ɗin nan. Okay, so
So abin da zai faru shine na riga da na yi cancelling wato ainihin wancan OpenVPN connection ɗin. Za mu koma cikin site ɗin, sannan za mu yi connecting da wani wato ainihin machine. A madadin mu yi amfani da OpenVPN, za mu yi amfani da Pwnbox. Okay, so Pwnbox ya kasance hanya ce wadda za ka iya wato ainihin za su baka wato ainihin computer, attacking computer kenan, ta yadda za ka yi jarraba wannan room ɗin gaba ɗaya. Okay, so wannan hanya ce wadda ba mu taɓa nuna muku ba. So kamar yadda kuke gani a screen ɗinku, ina ƙoƙarin yin configuring ɗin VPN ɗin da nake son yin amfani da shi da kuma wato ainihin VPN servers ɗin da ya kamata. So na yi amfani da na Europe ne kamar yadda kuke gani. So yanzu muna jiran shi ya gama loading ɗin instance ɗin nan. Okay, so yanzu kai tsaye wato ainihin sun bamu wata Kali Linux machine ce, ko kuma in ce Parrot machine. So ta yadda na sani shine na taɓa yin haka a baya. So kamar yadda kuke gani, ga machine ɗin nan ta riga da ta gama, tana cewa za mu iya accessing ɗinta via SSH, ko kuma za mu iya terminating, ko kuma mu abin da za mu yi shine za mu danna akan open desktop. So wannan kai tsaye za ku ga cewa a cikin browser ɗina ne kuma nake running ɗin another different machine, wanda sunan machine ɗin kamar yadda kuke gani a Hack the Box, ga nan yana farawa. Okay, na so ga wanda ba su da computer, wannan shine hanya mafi sauƙi da za ku iya amfani da Hack the Box ko gwada skills ɗinku na wato ainihin hacking. So kamar yadda kuke gani, yanzu za mu fara machine ɗin. Okay, so wannan duk na yi su a baya, amma a sakamakon duk lokacin da kai resetting wani abu akan samu matsala. Okay, so kuma abin da ya sa muka resetting shine kamar yadda na faɗa muku, mataki na ƙarshe ɗin nan wadda za mu yi amfani da evil WinRM, wanda zai bamu dama mu shiga wato ainihin cikin wannan machine ɗin ta hanyar amfani da PowerShell. Okay, so now kamar yadda kuke gani, ga machine ɗinmu. So wannan kun ganta kamar operating system ne, just like my local machine here, Kali ita. So zan yi clear. Okay, so abin da ya kamata mu wato ainihin closing wancan. Okay, So za mu koma cikin wato ainihin wannan machine ɗin da suka bamu. So ga terminal nan ya riga da ya buɗe mana, yake ce mana "Welcome to Pwnbox." Okay, so press enter to close. So za mu buɗe wato ainihin terminal ɗinmu. Okay, ko kuma ga PowerShell. So ina tunanin abin da ya sa wancan tool ɗin na WinRM ya ƙi running a ɗayan computer nawa shine saboda wato ainihin babu PowerShell a ciki. Okay, so wannan kamar yadda kuke gani, gashi ya riga da ya bamu access to Windows PowerShell, although muna running ɗin shi a cikin kamar Parrot Security OS ne. Okay, so hakan ya za mu ga akwai tool ɗin evil winrm -i for the interface kenan. So za mu yi amfani da, ba IP address ya kamata mu sa ba, ya kamata mu saka interface ne, which is we don't know, maybe Ethernet 0. So what am I doing? 10 129 8724 8724. Okay, sannan za mu ce tag u for the user. So user ɗin wanda muka samu shine administrator, kada ku manta. So za mu gwada amfani da wannan user ɗin, wadda abin da muke so mu yi a wannan matakin shine ya ba mu dama mu yi wato ainihin accessing waccan machine ɗin ta hanyar amfani da wannan tool ɗin na evil winrm a port ɗin wato ainihin 445. Na'am. Okay, so yana ce mana establishing connection to remote computer ko kuma remote endpoint. So kai tsaye kun ga cewa wannan tool ɗin ba mu riga ba mu ce wai sudo apt install wato ainihin evil winrm ba. So haka ya kasance saboda wannan machine ɗin, wannan computer da nake run ɗinta a cikin browser, za ku ga cewa a Hack the Box su suka bamu. So ba yiwu a ce akwai wani tool wanda ba zai iya aiki ba kuma alhalin ana so ka wato ainihin gama wannan task ɗin. So kun ga a nan wannan shine local machine ɗina, local Kali Linux ɗina. So zan gwada, oh my God, ya riga da ya shiga mana. So kun ga wannan tool ɗin ya wato ainihin yayi aiki a nan. So gashi nan yana cewa muna cikin wato ainihin users, administrator, document. So na dir ls, ba wani abu a nan. So muka yi cd dot dot ya maida mu one step backward, ls, maybe za mu iya sa, oh my God, kun ga muna cikin Windows wato ainihin target ɗinmu. Ga contact, desktop, document, downloads. Well, za mu iya duba komai da komai, amma kafin nan bari mu koma one step backward mu ga users ɗin da suke wato ainihin cikin wannan machine ɗin. Muka ls yanzu, ok, ya ce muna da users ƙwaya biyu ne, akwai administrator, akwai kuma wato ainihin Nike. So in muka ce cd into Nike, is it Mike? Oh my God, what command am I trying to run? Muka ce cd into administrator, duk da a baya dai kun ga cewa muna cikin wannan administrator account ɗin ne. Ls ne can wajen, ba ld ba. So ina ƙoƙarin in yi listing files ɗin da suke ƙarƙashin administrator wanda ya riga da ya nuna mu haka a baya. So amma wannan command ɗin bana tunanin zai yi running. Ok, so ya yi running. Ok, ya lissafa mu abubuwan da suke cikin wancan administrator ɗin nan, wato ainihin user ne. Ok, so cd into administrator, in muka ce ls a cikin desktop, wannan yana ƙoƙarin ya mana listing duk wani abubuwa da suke cikin folder can ne, wanda command ɗin bai yi running ba sakamakon a Windows ne. In Kali ce, ina tunanin ina kyautata zaton za ta bayyana mana abubuwan da suke cikin wayannan foldoji na target ɗinmu wanda we are trying to wato ainihin gain our privileges na administrator. Okay, so muka fita daga administrator ɗin nan, ya ce muna da user administrator, muna da Nike. So in muka shiga cikin Nike ɗin nan fa, me za mu iya samu a ciki? Yanzu kada ku manta muna neman flag ɗinmu ne.
Tunda already mun riga da mun yi amfani da FTP, mun gano duk wani abu da ya kamata mu gano. So muka ls a nan, me zai ba mu dama? Ok, ya ce akwai desktop. Muka ce ls ko kuma dir, a'a, wannan komai dir zai bayyana mana kawai a directories da files ɗin da suke ƙarƙashin Nike user. Ok, so in muka ce cd into desktop, maybe akwai flag ɗinmu a ciki. So muka sa dir, gotcha. Okay, so kamar yadda kuke gani muna da flag.txt. So za mu ce cat flag.txt. Alright, so wannan shine flag ɗinmu. Mun riga da mun wato ainihin kammala wannan room ɗin, ko mu ce mun kammala wannan challenge ɗin. So za mu kwafa wato ainihin flag ɗin nan, we make sure that mun saving ɗin shi a cikin note ɗin da muke rubutawa a cikin dangane game da wannan challenge ɗin. So za mu koma cikin Sublime Text Editor ɗinmu, amma kafin nan bari mu ce cd into desktop, CTFs, hack the box, starting point, tier, ana da tier 1 ne da, yeah, cd into tier 1. So sannan room ɗin shine wato ainihin a crocodile. Ok, ku ɗan gafarce ni, responder, I mean. Ok, za mu ce a cikin folder na ta responder za mu ce echo wato ainihin flag ɗinmu, sannan za mu yi redirecting ɗin shi zuwa ga wato ainihin flag.txt, wanda shine flag ɗinmu. So abin da ya sa na rubuta wannan, saboda ko da a ce mun katse wancan connection ɗin, kai tsaye abin da zai yi shine za mu zo nan kawai mu kwafi flag ɗinmu, mu je mu submitting ɗin shi a cikin wato ainihin challenge ɗin. So wannan machine ɗin ta riga da ta gama aiki. So mun ga dama za mu iya wato ainihin, oh my God, so mun yi encountering matsala irin wannan a bidiyon mu na baya. So da dama idan ka yi resetting machine ko kuma ka kashe ta ka kunna ta, ko da ya kasance ka kai ga amsa tambayoyinta duka ne, so abin da zai yi shine zai goge duka amsoshin, sai ka sake daga farko. Okay, so wannan machine ɗin ta riga da ta gama aikinta. So za mu ce type flag.txt. Wannan type kamar a ce cat ne, okay, a Windows command. Okay, although PowerShell is wani zubin yakan yi running ɗin Linux command ko kuma wato ainihin Windows command. Alright, so that is it guys. Mun riga da mun gama wannan room ɗin. Okay, so za ku ga cewa room ɗin ya ɗan ɗauke mu wato ainihin lokaci mai tsawo kafin muka yi ƙoƙari muka gano a flag ɗinmu. So hakan ya kasance a sakamakon mun yi amfani da abubuwa daban-daban. Na farko mun yi amfani da GoBuster wajen brute forcing site ɗin, sannan mun yi amfani da wato ainihin FTP idan ba ku manta ba, sannan mun koya yadda ake wato ainihin canza host file, ko kuma mu ce host, inda muka yi pasting ɗin wato ainihin IP address ɗin, ko kuma in ce wannan link ɗin da yake redirecting ɗinmu na unica.htb, muka saka shi a matsayin host, ta yadda wato ainihin kwamfutar mu za ta iya gane shi duk lokacin da ya shiga cikin wato ainihin duk lokacin da muka yi amfani da browser wajen visiting wato ainihin wannan domain ɗin. Okay, na'am, so wannan shine insha Allah. So ƴan uwa, kafin na kai ga wato ainihin rufe bidiyon, duk da dai kun ga cewa ban yi pasting ɗin root flag ɗinmu ba, so hakan ya kasance hakan ya sa wato ainihin abin da ya sa na yi hakan wato ainihin saboda sai mun sake amsa tambayoyin can ne gaba ɗaya. We don't need to do that because na nuna muku yadda muka warware wannan matsalolin ko muka amsa wannan tambayoyin a cikin farkon bidiyon nan. Okay, so kamar yadda kuke gani duk ga ansoshin nan. So flag ɗin mu kawai ya rage, da kuma wanda suka ce "What is the password for the administrator user?", wanda shi muka gano shine badminton. Mun gano haka ne ta hanyar sadda muka yi aiki da tool ɗin wato ainihin John the Ripper. So wayansu ba su san me John, ba su san tool ɗin John the Ripper ba. So John the Ripper tool ne wanda yake baka daman cracking passwords. So okay, na'am, so yan uwa, insha Allah duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan ka kasance sabo zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, ka taɓa mana alamar ƙararrawa. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko kuma mun yi wani kuskure kai ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, da wannan mu ce peace.